Ga ta nan, ga ta nan ku, tatsuniyar Marowaci da kuma Haɗamamme, wadda Magajin Wilberforce ya wallafa kuma yake kawo muku. A danna mana subscribe da like domin jin sauran tatsuniyoyi. Ɗaya daga cikin ƙauyukan garin Kainuwa an yi wasu samari guda biyu. Su ba za ka ce musu abokai ba, su ba za ka ce musu maƙiya ba, amma dai sun shahara. Ɗayan an ma manta da sunansa, Marowaci ake ce masa. Ɗayan kuma sunansa ya riga ya shafe, kawai Haɗamamme ake ce masa. Haɗamamme yana da zulama, zulamarsa tana da yawa. Shi kuma Marowaci in dai abu ya fita ta aljihunsa ne ko ta hannunsa, to fa ko ba nasa ba ne zai yi ƙoƙari ya ga ya datse hanya. Wannan alherin bai fita ba. Haka suka taso. Ran nan suka haɗu a gefen teburin mai shayi. Ba su fiye haɗuwa ba saboda halin bai zo ɗaya ba. Ana cikin shewa ana dariya ne mai shayin yake tambayar su, wai ni kuwa a abokaina a cikinku waye ya fi wani ƙwarewa ne? Kai Haɗamamme kai ne ka fi shi ƙwarewa ko kuma kai ne Marowaci? Duk su biyun ba su ce komai ba, kallon juna kawai suka yi, suka ɗauke kai. To amma ta ciki tana ciki, shekara da shekaru kenan kowa a cikinsu yana so ya nuna ɗayan iyakarsa. Ba jimawa mai shayin nan ya soya ƙwai guda huɗu da indomi guda biyu, ya zuba su a kan faranti ya miƙo wa Marowaci. Tun ma kafin farantin ya ƙaraso hannun Marowaci, Haɗamamme ya haɗiyi wani yawu wanda duk mutanen da suke cikin kewayen wajen mai shayin sai da suka ji ƙarar haɗiye yawun nan. Kaifafan idanuwansa suna kan farantin. Kafin ka ce mai wannan ya sa murmushi a kan fuskarsa. A abokina, ka san fa wanda ya ci shi kaɗai, shi kaɗai zai mutu. Me zai hana ba za ka ajiye mana wannan muwalatin a tsakaninmu ba mu ci tare? Ka ga ai hakan kai ma za ka fi jin daɗi. Yana ma magana tuni ya ɗauraye cokali ya zauna a gefen Marowaci yana yi masa daɗin baki. Marowaci fusata yayi, Haɗamamme, ka ga wasa a idona. Wannan abinci nawa daidai cikina ne, daidai da maiƙo da yake kan farantin ba zan bari ba sai na siɗe. Saboda haka kama bar wai tunanin zan san maka. A'a, a'a abokina Marowaci, ba za a yi haka ba. Ai kowa ya ci shi kaɗai, shi kaɗai zai mutu. Me zai hana ba za ka ɗan gutsuran min ko da gefe gefen ƙwancan ba ne inda ya ɗan ƙone? Ba zan bayar ba, ba zan bayar ba. Kai, ni fa kallon ma farantin nan nawa da kake cutar da ni kake. Idanuwanka suna cin abincin nan daga nesa. Marowaci yana magana kawai sai ya sa farantin a gefensa ta yadda gaba ɗaya ma idanuwan Haɗamamme ba za su zo kai ba. Saboda ji yake kamar kallon farantin da yake yana rage wani abu a jiki. Shi kuma wannan yana cuta masa a cikin ransa. Har gwanda ya haƙura da cin abincin da ya dinga ba wa Haɗamamme dama yana kallon farantin yana jin daɗi. Bayan ya sa abincin ne a gefe sai ya kula cewa to ai ƙanshi daga kan farantin nan tasowa yake, kuma Haɗamamme yana jin ƙanshin nan, ba ma Haɗamamme kaɗai ba, ragowar munafukan da suke gefe su ma ƙanshi suke ji kuma a kyauta. Yanzu ai bai cika marowaci ba. Kaga samun abincin nan a leda, marmaza samun shi a leda. Ya miƙa wa mai shayin farantin. Kafin ma mai shayin ya ankara tuni ya ɗauko leda ya buɗe ya bashi. Aka yi marmaza aka sa abincin nan a leda ya ɗaure shi. Ɗan ragowar ƙanshin da yake fitowa yana jin zafi a ran saboda haka ya sauri ya fice don su daina ji. To amma Haɗamamme bai haƙura ba, biyo shi, abokina ɗan tsaya. Ita rayuwar duniya dole sai ka sa haƙuri a ciki. Ka ɗan san min ko yaya ne idan ne loma ɗaya sai ka samu alheri. Ka san albarkar da take cikin bakina. Yayin da su biyun suka fita, ragowar mutanen da suke zaune a ɗakin mai shayin kawai girgiza kai suka yi cikin takaici. Waye bai san labarin waɗannan mutane guda biyu ba? Shi kuma mai shayin ƙwalawa Marowaci kira yake.
Baka sa wata ledar ba, ka zo ka karɓi wata ledar ka ƙara. Ina, marowaci ya yi nisa bai ma ji ba. Haɗamamme binsa yake yi da gudu, shi ma yana gudu, ya damƙe ledan nan a hannunsa. Can dai zafin indomin nan da kuma ƙwan da aka soya ya sa haɗamamme dole ya daina riƙe ƙasan leda, ya riƙe sama inda aka ɗaure. Daidai lokacin da za su sha kwana, akwai wata kwata a wajen. Marowaci bai ankara ba, zafi ya sa ledan nan ta yage da indomin da ƙwan suka zirare. Ya yi tsalle kenan yana niyyar shan kwana, sai ya ji leda ta rage nauyi. Lokacin da zai waiwayo, tuni indomi ta juye a cikin kwata. Ji ya kansa ya sara. To amma ba shi kaɗai ya kula ba, tuni haɗamamme ya lura da cewa abincin nan ya faɗa kwata. Damƙo abincin ya da hannunsa ya afa a baki har da ragowar kwata. Me ya fi ransa? Gani yake yi idan dai har indomin ce, to ba kwata ba, ko me aka ƙara mata lafiya lau. Ganin haka marowaci sai ya gwammace da dai ya rabu da haɗamamme ya cinye wannan indomin da aka yi masa har guda biyu ƙwarara masu maiƙo, ga ƙwai guda huɗu. To fa gwanda kawai ya cinye ta a haka da kwata a jiki. Nan nan ya damƙo ragowar indomin nan ya afa a baki da ragowar ruwan kwata da komai da komai. Ai kafin ka ce mai wannan samarin guda biyu sun cinye indomin nan da ragowar duk dattin da yake cikin kwatan nan. Kallon juna suka fara suna muzurai, duk bakinsu kwata ce da hannayensu da kayan jikinsu. Kowa kallon da yake wa ɗan uwansa kamar yana gaya masa na fi ka rowa, shi kuma ɗayan yana cewa na fi ka haɗama. A wannan lokaci ba su lura cewa wasu daga cikin mutanen da suke nesa suna kallon su ba cikin mamaki. Waye bai san cewa wannan kwata ce da ta haɗa gidaje da dama ba? Waye san dattin da yake ciki? Amma waɗannan samari guda biyu saboda rowa da haɗama ba su damu ba. To a nan dai suka raba hanya, kowa ya wuce ya koma gidansu. Sai dai kuma washe gari da sanyin safiya labari ya baza wannan ƙauye cewa fa haɗamamme da marowaci suna gadon asibiti. Abin da ya faru shine tsakar dare kimanin ƙarfe 12:30 gudawa da kumallo ta ɓallewa marowaci. An ce dai shi ma haɗamammen da gudawa ya fara, ya dinga keta gudawa har ma maƙotan suna jiyo ƙara kuma suna tunanin cewa akwai yiwuwar ma ciwon nan ne na kwalara wataƙila ya kama saurayin. To amma dai tun da yake su ba ma'aikata ba ne ba na lafiya, ba su yi wani garaje ba, zuwa suka yi suka taimaka wa iyayen haɗamamme da iyayen marowaci, suka ɗauke su suka kai su asibiti aka duba lafiyarsu. Ba jimawa likita ya bayyana iyayen cewa to fa kwatar ce da suka ci akwai ƙwayoyin cuta a ciki, kuma ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Kowanne a cikinsu zai karɓi maganinnika na kuɗaɗe masu yawa, aƙalla za su sayi katan ɗin indomi da kuma kiret ɗin ƙwai. Da a ce samarin ba su yi abin da suka aikata ba, sun haƙura sun ba wa junansu wannan indomi da ƙwai sun ci tare, da ba a yi asarar wannan kuɗi ba. Marowaci yana ganin asibiti ya ji kuɗin da za a kashe, nan da nan ya fara da na sani. Dama dama ya sani ɗan gutsurawa haɗamamme gefen ƙwan nan ne. Shi kuwa haɗamamme cikinsa ne har yanzu yake kartawa, ji yake dama ya sani ya rage haɗama. Bai ɗauki wannan indomi a cikin kwata ya ci ba. Ƙurunƙus ɗan kan ɓera, darasi a rage haɗama da rowa domin za su iya janyo asara.